بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
طاسين.
الله أعلم بمراده بذلك.
تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Wannan ayoyi ayoyin Alƙur'ani ne da littafi wanda yake bayyana ƙarya daga gaskiya.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Shari'a ne shi daga bata, albishin ne shi ga muminai masu gaskatawa da aljanna.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Waɗanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, sannan suke sakankancewa da ranar lahira.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, muna ƙawata musu ayyukansu munana, sai su dinga aikatawa na sha'awace sha'awacensu, sannan su suna jiriri cewa.
أولئك الذين لهم سوء العذاب.
Nan ne wannan mummuna azaba ta tabbata gare su.
وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Su lallai su ne tababbu a ranar lahira.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Wallahi ya sallallahu alaihi wa sallama, lallai kai kana kakkarbo Alqur'ani daga Allah mai hikima masani cikin komai.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا.
Ambata san da annan Musa yake cewa da iyalinsa, matarsa kenan, a cikin Madiyanu, hakika ni na gano wani abin da ke na dosanan wuta.
سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Yace da sanda zan je in zo muku da abin da yake na wato wani dosanya na wuta, ko kuma in kawo muku wani labari, wani alkhairi daga cikin wannan alama hasken da na gani, don ko kwa samu, in wuta ce, kwa samu jin dumi daga gare ta.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها.
Lokacin da ya je wajen wannan haske, sai aka kira shi aka ce, ya Musa, an fi albarka ga wanda ke cikin wannan wuta da wanda ke daura da ita. Wanda ke cikin wannan wuta annabi Musa kenan.
Na'am.
Wanda ke daura da ita suka kewaye wannan hasken su ne mala'iku.
Na'am.
Eh, ko kuma akasi.
وسبحان Na'am.
Eh, ko a ce annabi, a ce mala'iku su ne a cikin hasken.
Na'am.
Shi kuma annabi Musa yana daura da hasken.
Na'am.
Wanda aka ɗauka yayi.
نعم. وسبحان الله رب العالمين.
Tsarki ya tabbata wa Allah ubangijin talikai.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Ya Musa, Allah ya ce hakika lamarin ice shine ubangiji, shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
وألق عصاك.
Jefar da sandan da yake hannunka ya Musa.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب.
A nan ne Allah subhanahu wataala ya yi masa tadribi, wata aka yi masa horo na yadda zai sarrafa wannan sanda. Ya jefar da shi a ƙasa, ya ga yadda sandan zai kasance. Domin idan ba a yi masa wannan ba, in Allah ya yi bashi sai da aka je inda za a aiki da wannan sandan a gaban matsafan, ya jefar da sanda, sannan kuma ya ga ya tashi ya zama maciji, to shi ma tsorata zai. Idan ku ya tsorata kuma ya zama girka a guje, to kenan wato shirin sai ya kare baki ɗaya. Saboda haka sai a wajen tabridin da Allah yake masa, ana aka koya masa in ka jefa da sandan ga yadda zai zama, kuma kar ka ji tsoro. Sannan kamun macijin nan zai kuma zama sanda irin yadda yake a cikin wannan halin da ka kai shi.
Na'am.
Aka koya masa komai, zama ya gane yadda abin yake.
نعم. يا موسى لا تخف.
Aka ce ya Musa, kar ka ji tsoron komai.
إني لا يخاف لدي المرسلون.
Allah ya ce hakika shi mursalai ba sa jin tsoro a gabansa.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Sai da wanda ya zalunci kansa sannan ya musanya mummuna da kyakkyawa, to wannan Allah ya ce shi mai gafara ne mai rahama gare shi in ya tuba.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه.
Kuma ka shigar da hannunka a cikin aljihunka, in ka fito da hannun to kamar ka kunno wani haske kenan, hasken nan zai fito yana hannunka ya fito yana kyallin haske ba tare da mummuna ba, ba tare da albaras ba, a cikin ayoyi guda tara wanda muka baka zuwa Fir'auna da shi da mutanensa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ga su sun kasance mutane masu sabawa Allah.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Sanda ayoyinmu suka zo musu suna masu ganarwa, sai suka dinga cewa wannan tsafi ne bayyananne.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Suka yi musu ga waɗannan ayoyi da suka gani, mutanen Fir'aunu baki ɗaya sun ga waɗannan ayoyi da annan Musa nuna musu, sun sakankance, sun tabbatar da cewa ayoyin nan gaske ne kuma daga Allah suke, amma sai suka yi jahilci da ita, suka zalunci kansu, suka karyata su don zalunci da kuma shishigi.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Da yawa tana faruwa, mutum ya ga gaskiyar Ya tabbata gaskiya ce, ya yadda gaskiya ce, amma saboda Allah bai nufi ya karɓe ta ba, kuma sai ya zarce ya ba da gaskiya da ta.
نعم. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen mabannata ya kasance.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Wallahi mun bai Annabi Dawudu da ɗansa Annabi Suleiman ilimi, shine hukunci tsakanin mutane.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Suka dinga cewa godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya fifita mu da annabci da hore mana aljannu da mutane da kuma shaidanu a bisa yawanci daga cikin bayansa muminai.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Annabi Sulaimanu ya zama shine ya gaji Annabi Dawudu a cikin annabta da kuma ilimi, banda sauran 'ya'yan nasa. Sai yake cewa ya ku mutane, an sanar shi mu jin zancen tsuntsaye da abin da suke faɗa, muna jin abin da suke faɗa, tasbihinsu da maganganunsu, kuma an ba mu dukkanin abin da ake bewa wato annabawa da kuma masu mulki.
نعم. إن هذا لهو الفضل المبين.
Wallahi wannan abin da aka ba mu shine fifiko wanda yake bayananne.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Aka tara wa Annabi Sulaiman da rundunarsa ya daga mutane da aljannu da tsuntsaye, dukkaninsu suna taruwa a gabansa, sannan kuma ana kora su a gabansa.
حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Sai sanda suka zo wata zaza, to sai wata tururuwa da ake kiranta Zakhiyatu, sai take cewa da sauran yan uwanta tururuwai, ya ku jama'ar wannan tururuwai, ku shiga cikin gidajenku a cikin ƙarƙashin ƙasa, dan ga Annabi Sulaiman nan ya taho shi da rundunarsa, kar su zo su rugurguza ku a halin ba san sun taka ku ba.
نعم. وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Ita wannan tururuwa wadda ga ta nan da aka tashi ba da damirinta, wa hum la yashuruna, aka ce ba sa ji. Allah ya ba su damiri na mutum mai hankali saboda ita wannan tururuwa Allah ya mata baiwar da har za ta iya magana wadda annabin Allah zai ji. Dan sanda ce wannan magana, ɗaukan magana aka yi aka kai masa, ya zama ya ji abin da take faɗa. To shine sai ya yi murmushi, ƙarshe kuma sai ya dariya. An kai masa wannan magana ta ce daga kimanin mil 3 ta faɗa, iska ta yi ta kai mata. To wannan abin da Allah ya bashi na daga wato jin zancen tsuntsaye, jin zancen ƙwari da tururuwa da sauransu, sai yake cewa Ubangiji, ina roƙon ka kimsa min ne maka godiya kan wannan ni'ima da kai ta, sannan ka kimsa min ne godiya kan ni'imar da kai min a bisa wato ni da wanda kai wa wannan ni'ima da wanda kai wa iyayena, kuma na aikata aiki managarci wanda kake yarda da shi, ka shigar da ni a cikin rahamarka a cikin bayanka wanda suke salihai, annabawa kenan da waliyai.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Annabi Suleiman ya zauna kaɗan, jim kaɗan, sai ce ya bana ganin alhudu huɗu, ban gan shi a cikin wannan zama nawa ba, me yasa ban gan shi ba? Ko ya tafi ne ba da izini na bai zama yayi nisan kiwo?
نعم. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Shine sai kuwa ga hudu-hudun nan sai ya zo. Dama ya kasance akwai abin da yake masa na in ya zo ana buƙatar ruwa ko da a halin tafiya ne, to sai ya caccaka inda ya hango ruwan, komai nisan ruwa hudu-hudu yana gano shi a cikin ƙarƙashin ƙasa.
لا إله إلا الله.
To in ya caccaka ya caccaka, aljanu kuma sai su tona, yanzu yanzu sai a fito da ruwa a abin da ake buƙata da shi. To sai ce tun da bai zo ina buƙatarsa ba, to sai ne masa azaba, azaba matsananciya, shine in sa fiffige gashin jikinsa, sannan a jefa shi a cikin rana, kuma a sallada ƙwari irin su kwarkwata da su tururuwa su dinga cizonsa, ko ma na yanka shi ma gaba ɗaya, ko kuma zo mun da hujja bayyananniya wadda ta sa yi tafi ba da izini na ban gan shi ba.
فمكث غير بعيد.
Annabi Sulaiman ya zauna zama kaɗan, bai daɗe ba, sai ga alhudu-hudu ya taho zuwa gare shi.
فقال أحطت بما لم تحط به.
Ya zo yana mai masa hanzari, ya ce na zo ne in sanar da ke cewa na kewaye da sanin abin da ku ba ku san shi ba.
وجئتك من سبإ بنبأ يقين.
Wannan tafiya da ne haka ne mini magana ba, na je garin Saba'u ne a cikin ƙasar Yaman, Na zo maka da labari na tabbas wanda babu shakka a cikinsa daga garin Saba'u. An ce ya zo Annabi Sulaimanu yana mai risanawa, yana mai kaskantar da kai, yana daga kansa sama, yana jan jelarsa a ƙasa da fuka-fukansa na girmamawa ga Annabi Sulaimanu.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء.
Ya ce da Annabi Sulaimanu, na je Saba'u sai na samu wata mace ce take sarautar su. Ita wannan mace ana kiranta wato Sarauniya Bilkisu. Sannan an ba ta dukkanin abin da sarakuna suke bukatuwa zuwa gare shi na daga kayan yaƙi da kayan wato iko da isa, duk an ba ta.
ولها عرش عظيم.
Sannan kuma ga ta tana da wani arshi, wani gadon mulki mai girma, wanda tsawonsa zira'i 80, faɗinsa zira'i 40, kuma ɗaukawarsa a sama zira'i 30. An yi shi da zinariya da azurfa, an masa ado, an lillika masa ƙwayuka masu tsada irin su yaƙutul ahmaru, irin su zabarjadu al-akhdaru da kuma zumuruzu. Kuma an masa madaukai na yaƙutu, wajen yaƙutu da zabarjadul akhdaru da kuma zumuruzu. Sannan gashi da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa ɗakuna guda bakwai, kowane ɗaki akwai ƙofa da ake samu kulle ake kullewa a ciki.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Yace ya same ta, ita Sarauniya Bilkisu, ita da mutanenta suna bautawa rana, ba Allah suke bautawa ba.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Shedan ya ƙawata musu wannan aiki nasu na bautar rana, ya tare su gaba da tafarkin daidai, a halin ba sa shiriwa zuwa gaskiya.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Shedan ya tare su gaban su yi sajada ga Allah, sarkin da yake halittar, yake fitar da abin da yake da kan bori, wato bawo kenan, daga cikin ƙasa, kuma yake sanin abin da ke cikin samai daga sai yake sanin abin da kuke boyewa cikin zukatanku da abin da kuke bayyanawa da harasanku.
الله لا إله إلا هو رب العرش.
Allah shine Allah da babu wani Allah da ya cancanci bauta sai shi kadai, shine mahalicin al'arshi mai girma. Ya kawo wato al'arshin nan, wancan al'arshin na Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya kawo arshi a nan saboda ya faɗi arshin Bilkisa dan ya muƙabala ne, amma ba dan ai muƙabala ta harkar yan balaga ba kawai. Ai ba magwaji tsakanin gadon Bilkisa da arshin Ubangiji. Al'arshin Ubangiji ya fi ƙarfin a kwatanta shi da wani abu, amma Allah ya kwatanta arshin nasa saboda ya faɗi arshin Bilkisa a can. Sun yi ne kawai don ai muƙabala, ba don wai arshin Bilkisa yana da wani abin da har za a kwatanta shi da arshin Allah subhanahu wataala ba.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
To sai Annabi Sulaiman ya ce, shikenan, wannan abin da ka faɗa za mu duba mu gani, ƙarya kake ko da gaske kake.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Shikenan, bayan ya yi wannan hanzari, Annabi Sulaiman ya ce zai gwada ya ga me a cikin wannan zance, gaskiya ne ko ƙarya ne. To sai wato ya ce, to ka je ka fito mana da ruwa. Aka nuna inda ruwa yake, Hudu Hudu ya nuna inda ruwan yake, aka fito da shi, aka je aka alwala, aka yi sallah. To bayan an yi wannan, Annabi Sulaiman sai ya rubuta wasiƙa, wanda sura wannan wasiƙa shine min Abdullahi Sulaimana ibn Dawuda. Wannan wasiƙa ce daga bawan Allah Annabi Sulaiman dan Dawudu ila Bilqisa malikati Saba, zuwa Bilqisa sarauniyar Saba. Bismillahir rahmanir rahim. Ina fara wannan wasiƙa tawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma ba'adu, amma bayan nan, fala ta'alu alayya. Ya ke sarauniya Bilkisu da ke da mutanenki, kada ku yi min girman kai. Wato ni musulmina, ku zo mun kuna masu ba da gaskiya da Ubangiji. Sannan sai Annabi Sulaimanu ya kawo wato tambari ya buga akan wannan wasiƙa, sai kuma ya liƙe ambulan ɗin, sai ya ba Hudu Hudu, ce to ka je ka kai mata wannan takarda, ka koma gefe ka ga da me za ta ba da amsa.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
A ita sarauniya Bilkisu tana zaune a cikin majalisarta, kawai sai ga tsuntsu a saman gida. Kowa ya ga sanda tsuntsun nan ya zo ya hau kan katanga, sai kuma ya sauko da wasiƙa a gabansa, sai ya zo daidai gabanta, sai ya ajiye wasiƙan nan, sai ya koma sama kuma yana duba ya ga menene abin da zai faru. Sai take cewa, ya ku yan wannan majalisa tawa, Gashi an kawo min wata wasiƙa mai girma, an mata hatimi wanda ke nuna cewa takardar nan daga wasu manyan sarakuna take.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma haƙiƙa wannan takarda ta tabbata daga Annabi Sulaimanu radiyallahu sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan nan bismillahir rahmanir rahim ne a cikin wannan takarda.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Kada ku yi min girman kai, ku zo mun kuna masu ba da gaskiya da Ubangiji.
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري.
Sai ce ya ku waɗannan 'yan majalisa tawa, ku bani fatawa, ku yi min bayani me ya kamata ne cikin lamarina akan wannan saƙo.
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Saboda ni ba zan yanke wani hukunci irin wannan muhimmi ba har sai na ji ra'ayinku a kansa.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Suka ce tun dai ma'abuta ƙarfi ne, ma'abuta tsanani ne a wajen yaƙi, matsanancin ƙarfi.
والأمر إليك.
Lamari yana gare ki.
فانظري ماذا تأمرين.
Kawai ki duba ki ga abin da zaki ba mu shawara a kansa, abin da zaki mana umarni shi za mu yi. Duk abin da kika ce a yi, in kin ce a fita a tafi yaƙi, yaƙi za mu tafi.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Lokacin da wato ta ba su wannan lamari, ta tura musu wannan lamari, ta ce su ba ta shawara. Suka ce su ba wani abin da za su ba ta shawara a kai, lamari yana hannunta. Su dai kawai sun san cewa gwanaye ne a wajen damka da yaƙi. Suka sake tura mata lamarin. To saboda shi shugaba duk inda yake, Allah subhanahu wata'ala baya barin sa haka kawai. Allah yakan kimsa masa abubuwa na fita daga cikin matsaloli idan suka taso. Suna miƙa mata lamari, to sai ta karɓa. Sai take cewa da su, to ni dai abin da na sani shine al'adar sarakuna in suka shiga zuwa wani gari suna masu yaƙarsa, to sai sun kaca-kaca da wannan garin, sannan su mai da manya-manyan garin su mai da su wulakantattu.
وكذلك يفعلون.
Kuma wanda suka aiko da wannan wasiƙa suka aiko mana, idan ba mu yi musu wannan abin da suke so ba, abin da za su yi mana kenan. Za su shigo su wulaƙanta mu, su wulaƙanta duk wanda suke manya a cikin wannan gari, sannan kuma su rugurguza garin.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Duk wannan abin da ake ji wani ra'ayi ne wanda daga gare su ya kamata ta ji wannan ra'ayi, su ba ta wannan shawarar, su haska mata wannan mafitar. Amma da suka kasa haskawar ita, sai Allah ya haska mata. Ta ce to abin da zan yi shine zan aika musu da hadiyya, in ga da menene abin da 'yan aikin hadiyya za su dawo mu. Idan annabi ne ba zai karɓi wannan hadiyya ba, in ku sarki ne zai karɓa. Saboda haka sai ta shirya hadiyya, wato ta tanaji 'yan hidima, maza bayi guda 500, mata bayi guda 500. Ta kawo bulan zinare bulo 500 na zinare, bulo 500 na azurfa, da kuma wani kan sarki wanda aka masa ado da ƙwayuka masu tsadar gaske, da almiski, da turaren ambar, da wani wannan. Ta haɗa da wannan wasiƙa ta ce gashi nan, maza maza ka je ka kai wannan sarkin da ya aiko ka da wannan takarda zuwa gare ni. Tana haɗo wannan hadiya kafin 'yan aike su je su kai wa Annabi Sulaimanu, Hudu Hudu ya riga su, ya koma ya gaya masa cewa to gashi nan ta yi maka aiken abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Sai ce to abin da nake ba da umarni ni kuma shine kafin 'yan aiken su zo a shirya wato bulalluka wato na zinariya da azurfa, a yi katanga da su, sannan kuma a shimfiɗa wannan daga inda za ta zo daga farsahi 9, kilomita 27 kenan, a yi bulo ɗaya na katanga zinariya, ɗaya katanga azurfa. Sannan a wannan katanga a kawo ƙwayuka masu tsada masu daraja, a kawo dabbobi na ruwa waɗanda ba a ganin su a cikin ruwa masu kyan gaske, a saka su gefe da gefe. Sannan kuma a kawo 'ya'yan aljannu kyawawa a dama da hauni, wato su zo su ga wannan inda ake sarauta ta sosai. Da ita ɗaya hadiyarta ta zo ta ga abin da za ta a ji me za ta ci kuma akan abin da za ta gani.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Lokacin da wannan 'yan aike suka zo Annabi Sulaiman da hadiyar sarauniya Bilkisu, sai ce kun zo ne ku burge ni da dukiya, to ku sani fa abin da Allah ya bani ya fi abin da Allah ya baku.
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Allah ya bani annabci, ya bani mulki, ku kuma kuna farin ciki ne kawai da hadiyarku.
ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Ya ce ku koma musu da hadiyarsu, ku gaya musu za mu zo musu da runduna wanda ba yadda za su yi da ita.
سبحان الله.
Za mu zo mu fushe su daga cikin wannan gari nasu na Saba'u, kuma suna wulakantattu, suna kaskantattu. Irin abin da ta faɗa dai, ai shi ne dai abin da ya tabbata.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
To fa Bilqis tana jin wannan zance, ta ce to shikenan, bara ta maza maza ta kai kanta, ta je ta ba da gaskiya, ta yi abin da sarkin nan yake so, abin da ɗan aiken nan yake so, dan in ba ta yi haka ba dama ta san hukumarta. Saboda haka ta shigar da wannan gado nata a cikin wato ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, da ƙofofi guda bakwai. Kowane ɗaki ina da makulli, an shiga sai an kulle, a kuma sawa a kulle, a kuma sawa a kulle. Shikenan ta kuma sa masu gadi masu tsaro. To duk wannan abin da ta yi, bayan ta yi ta gama, sai Annabi Sulaiman ya ce to shikenan, ni kuma ina son a cikin jama'ata waye zai kawo min wannan gado na wanda ta kukkulle, kafin ta zo ita da mutanen ta zo inda nake, a kawo min gadon ta zo ta gan shi a gabana.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Sai wani ƙaƙƙarfa daga aljannu ana kiransa Saharu, sai ce ni zan zo maka da wannan gado, zan kawo maka shi kafin ka tashi daga wajen majalisar ka ta hukunci a cikin wato rabin wuni. Ina zama daga 6 na safe zuwa kimanin kamar 12 na rana. Ce to ni zan kawo maka shi a cikin wannan lokacin. Sai Annabi Sulaiman ya ce a ina son wanda ya fi ka sauri.
وإني عليه لقوي أمين.
Ya ce ni mai ƙarfi ne, zan ɗauko shi lafiya ƙalau, kuma amintacce ne, ba zan taɓa komai daga cikin ƙwayukan da suke jikinsa na daga dukiya ba.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
To sai wanda yake da ilimi da wato wa ilimi daga abin da sirrin da yake da ake an ce yana da sirri na Ismullahi Azam, ana kiransa Asafu dan Barhaya, an ce sakatarensa ne, an ce kuma wazirinsa ne. To sai ce ni zan kawo maka shi, in ka daga kanka sama haka kafin ka sako da kanka ƙasa, zan aje maka shi a gabanka. Sai ce to na yadda mun wannan.
فلما رآه مستقرا عنده.
Lokacin da Annabi Suleiman ya ɗaga kansa sama kafin ya sauke kansa ƙasa, sai ga gadon nan an aje shi a gabansa.
قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر.
Ya ce wani ina cikin fifikon Ubangiji na, Allah ya jarraba ni da wannan faffaɗar dama da ya bani dan ya jarraba ni ya gani zan gode masa ko zan butulce masa. An ga wato hukuncin Ubangiji. Shi ga matsayin Annabi Sulaimanu, shi ne annabin, shi ne rasulun, amma wannan abin mamakin da aka tashi ba da wannan ƙarfin sirrin kuma sai aka ba almajiransa, ba shi aka bi ba. Shi ne annabin, shi ne rasulun, shi ne sarkin, amma kuma wannan damar zazzafa wannan karamar kuma almajiransa aka bi ba. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Eh, shine masana suke cewa yujadu fil nahri ma la yujadu fil bahri. A cikin korama sai a samu abin da ba samu a cikin kogi ba. Eh.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Wanda ya gode, sakamakon godiyar nan ya tabbata a kansa.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Wanda ko ya butulce ga barin gode wa Allah kan ni'imar da ya masa, Ubangiji na mawadaci ne mai karamci ne a cikin aikinsa.
قال نكروا لها عرشها ننظر تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Ana cewa su aljannu duk inda suke mutane ne masu gulma da ɗaukan magana da wato kuce na tsara maganganu. Sai suka fara tunanin cewa wato suna tunanin gashi nan an ce sarauniyar nan ta taho, to in ya zo gurinta, wurin Annabi Suleimanu, ƙarshen ta fa aurenta zai yi. To idan kuma ya aure ta, sun saba ana sa su ayyuka na wahala, a sa su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, a matsayinsa na annabi kuma sarki. To idan ya zo kuma yana auren sarauniya, to suna ganin ba za su ji daɗi ba. To sai suka fara tunanin ya za su yi su hana aure tsakanin Annabi Suleiman da kuma ita sarauniya Bilkisu. Sai suka ce masa to fa ita wannan matar da za ta zo maka, ku fito ne da ita, dan ita ruwa biyu ce, wato mahaifinta Mutum ne, wata kuma aljana ce. To shine sai ya ce to kuma sannan tana da raunin hankali, haka suka gaya masa. Sai ya ce to tunda haka ne, bari an gwada an gani, ku dan cancanta gadon nata, abin da yake a nan dama ku ɗauka ku mai da shi hagu, wanda yake hagu ku mai da shi dama. In ta zo akwai jaraba da zama ta akan wannan.
نعم.
Don mu gane cewa za ta gane ko ba za ta gane ba.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
Tana zuwa ta tattar da mamaki, gadon da ta kulle shi a cikin ɗaki, cikin ɗaki, cikin ɗaki, cikin ɗaki, ɗaki bakwai, ƙofa bakwai, ta gan shi gashi a gaban ta ya riga ta zuwa. To sai aka tambaye ta, kamar haka gadon ki yake?
قالت كأنه هو.
Ta ce i, lallai kamar haka yake. To a nan ta nuna cewa ita mai cikakken hankali ce, hankali da basira da ilimi, saboda ya ce mata kamar haka yake, ta ce kamar haka yake. To ta nuna mata inda cewa haka gadon ki yake, sai ce ba haka yake ba. Amma sai ce kamar haka yake, kamar haka yake. Ya mata tashbihi, ita ma ta mai tashbihi. To sai tabbatar da cewa hankalin shi lafiya kalau yake. Ya wanke waccan magana, wannan zargin da ake na cewa tana da raunin hankali.
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
An ba mu ilimi kafin ta, mun kasance musulmi.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله.
Amma abin da suke bautawa ba Allah ba, shine bautar rana, ya tare ta gaburan bautar Ubangiji.
إنها كانت من قوم كافرين.
Ya ta kasance daga mutane kafirai.
قيل لها ادخل الصرح.
To sai jarrabawa ta biyu. Ai dama sun ce mata, ai sun ce masa ai ko fata wani ne ta ko? To nan kuma sai aka yi wannan jarrabawar. Sai ce to, sai ya sa aka shirya masa wani irin abin da ake cewa a swimming pool, wato wani da za a shirya a tsara wani rami, a kawo gilas a ciki, a shirya a kawo ruwa a ciki. To shi nasa sai aka rufe saman ruwan da gilas, kuma gilas aiki irin aikin aljannu, za a ga gilas ɗin silai-silai, ba yadda mutum zai ce akwai gilas akan wannan ruwan. Saboda haka tana zuwa sai tana shirin gashi a zaune, ita kuma ta taho, sai ta tunanin cewa za ta tsallaka ta wannan ruwan ta je inda yake, sai ta ce ba za ta cire ta dan yayi zanin jikinta don kada ya jika wannan kayan da ke jikinta da za ta shiga ruwa. Eh.
نعم.
Ya ce shigo ta wannan wajen ki tsallako ki zo inda muke.
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Lokacin da ta zo sai ta yi zaton cewa ruwa ne, sai ta yaye maƙyangyamanta.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Sai ya ce mata ai ba sai kin yaye komai na jikinki ba, ai wannan wato gilas ne abin gogewa, wato silai-silai na gilas, ba komai, taka, ba ruwa ba ne.
قالت رب إني ظلمت
Wannan aka ce wannan ɗan ɗagawa da ta yi, sai ga cewa ƙafafuwan nata wato ashe ba ku fito ba ne, ƙafafuwan ya ta lafiya ƙalau. Shi ma aljannu ƙarya suke cewa ruwa biyu ce, cewa ku fito ne ta, ya gane cewa duk ƙarya ce, ƙarya ce kawai ta aljannu. Saboda haka sai ya yanke shawarar cewa ɗin zai aure ta, abinda ba sa so ɗin dai shi ne tabbata.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Kuma da yake shi wato kalmar kashe fata an sa kaiha, ina da wata fahimta akan wannan cewa dan sai double is ta zo za ta wuce ta gaban ruwa, sai ta yaye abin da yake nama yan jamata ya fito fili. To za mu iya wata fassarar ma ba wannan ba. Shine misali a ce kashe fata an sa kaiha, wato sai tsoro ya kama ta. Akwai kashfus saƙi, Balarabe yana amfani da kalmar kashfus saƙi lokacin da ke so nuna cewa tsoro ya haɗu akan mutum. Wal tabbata saƙu bi saƙi ila rabbika yawma idhin lil masaq. Wal tabbata saƙu bi saƙi, maƙyanjama ta dina maƙyanjama, wato lokacin mutuwa maƙyanjama tana haɗuwa da maƙyanjama. To ai ba lallai ne maƙyanjama ta haɗu da maƙyanjama lokacin mutuwa ba, amma ma'ana abin da ake nufi lokacin da mutum ya cika da tsoro da razani. To ita ma irin wannan yanayin ne ya samu a gare ta, ta cika da tsoro da razani, ga ta a gaban annabin Allah. Ba wai kashe faɗan sa kai ha, ma'ana ta cika da tsoro, ba yaye maƙyanjamar zanen rigarta ta yi har ma a ga wani wani halitta ta ba. Annabi Suleiman a matsayinsa na annabi rasuli wanda yake jin zancen tsuntsaye, yake jin zancen duwatsu, yake ganin abin da ba wanda yake ganinsa ta babin karama da babin mu'jiza, ya fi ƙarfin ba sai an yaye zai gani ba, tana da inda ke zai ga meye a jikin halitta ta, ba sai ta yi riga ba. Eh.
To wannan wata fahimta ce, wata fasara ce kuma daban. Za mu iya ƙara ta a cikin wanda muke da ita.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Ta ce Ubangiji, na zalunci kaina, kuma hakika na musulunta a hannun Annabi Sulaimanu, na miƙa wuya zuwa Allah Ubangijin talikai, na zama mai ba da gaskiya da Ubangiji.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Shikenan sai kuwa Annabi Sulaimanu yanke shawarar cewa zai aure ta. Kuma sai a cikin maƙyangyamar tata sai zama akwai wani gashi haka a cikin kasan gajen kafarta, wanda shi wannan gashin ya fito da yawa, bai ƙayatar da shi ba. Sai sa aljannu suka kawo hoda. Akwai hoda da ake amfani da ita wajen shafawa, wadda har yanzu ma akwai ta, da an shafa a jikin gashi sai gashi ya fita lafiya kalau. To sai ya bata wannan hodar, sai ta shafa, sai ya zama duk wannan gashin ya fita. Saboda haka ya aure ta, ya kuma so ta, ya kuma tabbatar da ita akan mulkinta. Tana sarauniyarta kuma tana matarsa. Tana can garinta Saba'u, tana inda take, ya zama a duk wata yana zuwa yana zama a gurinta kwana 3. Haka suka zauna tare har kuma mulkinta ya ƙare da ƙarewar mulkin Annabi Sulaimanu. An ruwaito cewa Annabi Sulaimanu an ba shi wannan faffaɗan mulki yana ɗan shekara 13, kuma ya rasu yana ɗan shekara 53. Fa subhana wallan qida'a illa yawan mulkihi. Sarki ya tabbata wa Allah sarkin da babu karewa ga dawon mulkinsa.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Wallahi mun aiko zuwa Samudawa, mun aiko musu Annabi Salihu dan uwansa a kabila, ya je musu ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abun bautawa ba shi ba. Sai gashi sun kasance yanki guda biyu suna jayayya da muminai.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Yace ya ku mutane na, me yasa kuke garaje da aiki wanda yake mummuna kafin kyakkyawa? Me yasa ba ku neman gafara Allah daga shirka don ku samu rahamar Ubangiji?
قالوا اطيرنا بك وبمن معك.
Suka ce sun yi shu'umi da shi da wanda ke tare da shi ne daga muminai.
قال طائركم عند الله.
Ce shu'uminku ya tabbata nan ga Ubangiji.
بل أنتم قوم تفتنون.
Bar dai ku mutane ne ku da ake jarraba ku da shu'uminku.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Ya zama cikin wannan gari na garin Samudawa akwai waɗansu mazaje guda tara wanda suke ɓanna a bayan ƙasa da sabo, ba sa gyara da biyayya Allah cikinta.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله.
Suka ce da shashinsu, suke rantsuwa da Allah tsakaninsu cewa za su je masa cikin dare su kashe shi, sannan su gaya wa danginsa wanda suka ba da gaskiya da shi da iyalinsa cewa ba su san wanda ya kashe shi ba.
وإنا لصادقون.
Su masa rantsuwar ƙarya kan cewa su masu gaskiya ne, kan cewa ba su san wanda ya kashe shi ba, bayan su suke kisan kan.
سبحان الله. ومكروا مكرا.
Suka yi makirci, makirci ga ƙarfa.
ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Allah ya ce mu ko muka shirya musu sakamakon wani makircin a halin ba sa tunanin haka.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم.
Ka duba ka gani ya ƙarshen makircin nasu ya kasance.
إنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Allah ya ce hakika ya halakar da su da su da mutanensu baki ɗaya da tsawon nan ta mala'ika Jibrilu.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.
Wadancanan gidajensu ne sun kasance ba kowa a cikinsu. Allah ya halakar da masu gidan sai gidajen kawai dan zaluncinsu da kafircinsu.
إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Wallahi a wannan abu an batu akwai aya mai nuna ikon Allah ga mutane masu yin tunani cikinta.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Sai muka tsere da waɗanda suka ba da gaskiya da Annabi Salihu, su 4,000, sun kasance suna tsoron Ubangiji.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Ambaci labarin Annabi Ludu sanda yake cewa da mutanensa, dan me kuke zuwa da aikin neman maza a halin kuna ganin wato abin da kuke aikata wannan zurmewa a cikin sabon Allah?
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Lallai ku kuna zuwa mazaje da neman sha'awa ba mata ba.
بل أنتم قوم تجهلون.
Dai ku mutane ne ku da kuke jahiltar ƙarshen lamarinku.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم.
Mutanensa ba su ce komai ba sai suka ce ku fidda mutanen Annabi Ludu daga cikin alƙaryar nan taku.
إنهم أناس يتطهرون.
Hakika su mutane ne da suke tsarkaka gaburan bayan mazaje.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
To sai muka tsere da shi, shi da matarsa, shi da iyalinsa, sai matarsa wanda muka kaddara cewa ita abar bari ce cikin azabar Ubangiji.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi ruwan tsakonkwani, ruwa mai yawa gare su na halakarwa.
فساء مطر المنذرين.
Tar da ruwan ababen gargadarwa mutanen Annabi Lutu.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓe su.
آلله خير أما تشركون.
Yanzu Allah ne mafi cancanta a bautawa, ko ku abin da kuke shirkantawa na gumaka?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Ko kuma wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya fitar muku da ruwa daga cikin, ya fitar da ruwa daga cikin ƙasa, ya ba da gonakai ma'abuta gonaki a cikinsu, da kuma kewaye da kayan ni'imomi cikinsu?
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Wanda ba zai yi gare ku ku iya fitar da bishiyoyin da ke cikin ƙasa ba sai da ikon Ubangiji.
أإله مع الله.
Abin bauta tare da Ubangiji? Babu.
بل هم قوم يعدلون.
Bar dai su mutane ne da suke daidaita Allah da wani cikin bauta.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Ko kuma wane ne wanda ya sanya ƙasa matabbata a gare ku, sannan ya sanya muku duwar watsu da ƙoramai, sannan ya sanya hanyoyi tsakaninsu a cikin ƙasan nan, ya kuma sa duwatsu nan kada ƙasa ta dinga karkacewa da ku.
نعم.
Sannan ya sanya muku mai tsarewa tsakanin iko na ikon Allah, tsakanin ruwa mai zartsi da wanda ke mai daɗi.
أإله مع الله.
Akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Bar da yawancinsu ba sa sanin wannan.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Ko kuma wane ne wanda yake amsa wa mabukaci lokacin da ya kirawo shi? Wane ne wanda yake yaye mummuna daga buranku idan kun kirawo shi? Wane ne wanda yake sanya ku masu maiwa a doron ƙasa?
أإله مع الله.
Akwai wani abin bautawa tare da Ubangiji? Babu.
قليلا ما تذكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر.
Ko kuma wane ne wanda yake shirya ku zuwa manufofinku a cikin dufai na doron ƙasa da kuma na cikin kogi?
ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Wane ne yake aiko iskoki masu albishir kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama gare ku?
أإله مع الله.
Akwai wani Allah abin bauta tare da Ubangiji? Sai mu ce babu.
تعالى الله عما يشركون.
Ubangiji ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ko kuma wane ne wanda yake farin halitta cikin mahaifa tun daga mani zuwa cikar halitta, sannan ya kashe shi ya kuma sake dawo da shi bayan mutuwarsa?
ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wane ne wanda yake arzuta ku da ruwa daga sama, yake ba ku tsirrai daga cikin ƙasa?
أإله مع الله.
Akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne ku zo da hujjarku mai nuna cewa kun kawo wani abu bauta wanda yake ba Ubangiji ba. Ku kawo hujjarku akan wannan in kun kasance masu gaskiya cikinta.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ce ne wanda ke sammai da ƙasai, mutane kenan da mala'iku, ba sa sanin abin da yake na gaibin Ubangiji, ba sa kuma sanin wato menene abin da Allah ya ɓoye cikin iliminsa, kuma ba su san sanda za a tashe su ba.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Bar da ilimin su ya risku ne zuwa ilimin lahira.
بل هم في شك منها.
Bar dai su suna cikin kokonto ma gabarin al'amuran lahira.
بل هم منها عمون.
Bar dai su makafi ne gabarin sanin lamarin lahira.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Kafirai suka dinga cewa masu musun alƙiyama da tashin alƙiyama, yanzu idan sun kasance ƙasusuwa su da iyayensu a cikin kabarinsu, za a sake fidda su a cikin sabuwar halitta?
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل.
Suka dinga cewa lalle an musu alƙawarin wannan da su da iyayensu na farko tun kafin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai dai kawai tatsuniya ce irin ta mutanen da.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ce.
Ne ku tafi a bayan ƙasa ku duba ku gani ya ƙarshen maɓarnata ya kasance.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Kada ke bakin ci gare su ya sallallahu alaihi wasallama in ba su ba da gaskiya ba, sannan kar ka zamo cikin takura a irin makircin da suke maka, domin Allah zai maka maganin su.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawari na tashin alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikin sa?
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ce ne lallai ya kusanta shashin abin da kuke garajen sa na azaba ya sauka a gare ku.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
Wallahi ubangijin kama abocin fifiko ne ga mutane lokacin da bai gaggauta yin azaba gare su ba.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai da yawancin su ba sa gode wa Ubangiji.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wallahi Ubangijinka ya san abin da zakatan suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa da harasansu.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Babu wani abin da yake ɓuya cikin sammai da ƙasai face iliminsa da saninsa ya tabbata a cikin littafin Allah, Allahul Mahfuzu.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Wallahi wannan littafi yana labarta wa Banu Isra'ila yawancin abin da suke sassaɓawa cikinsa a lamarin addini.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wallahi shi Alƙur'ani shari'a ne, shi kuma rahama ne ga muminai.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Wallahi ubangijin kai na hukunci tsakanin bayansa da hukuncin nan nasa, ma'ana adalcinsa.
وهو العزيز العليم.
Shine mabuwayi masani cikin komai.
فتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنك على الحق المبين.
Wallahi hakika kai kana kan gaskiya tabbatacciya bayyananniya.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama ba za ka iya jiyar da matattu ba, ba za ka iya jiyar da kurama ba in sun ba da baya sana masu girkawa a guje gabaran wa'azinka.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Kuma kai ba za ka iya shiryan makafi gabaran batansu ba.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ba kowa kake jiyarwa jin karɓa ba sai wanda yake ba da gaskiya da ayoyinmu na Alkur'ani, masu miƙa wuya zuwa kaɗai ta Allah.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Idan faɗin mu na azaba ya tabbata a kansu, to sai mu sauko musu da wata dabba, mu fitar musu da ita wadda za ta dinga yi musu magana, ta ne musu zance.
إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Daga cikin abin da dabba za ta dinga magana da shi shine za ta dinga faɗar cewa lallai mutane sun kasance ba sa sakankancewa da ayoyinmu. Ita ana ce mata Jassasa. Za ta fito ta dinga bayyanawa a goshin ɗan aljanna, ɗan aljanna ne shi, ɗan wuta kuma ɗan wuta ne. Ita wannan dabba an ce tana da wato dangantaka da wannan taguwa ta Annabi Salihu wadda wato suka kashe ta, to wadda ita ta gudu ta hau kan dutse, suka so su kashe ta, amma Allah ya ba su iko su kashe ta din ba. To za ta fito a daidai kan dutsen Safa inda muke Safa da Marwa yanzu. Za ta fito cikin kwana 3. A kwana na farko wani abu na kanta zai fito, kwana na biyu daga wuyanta zuwa cikinta zai fito, kwana na uku sannan za ta fito baki ɗaya. Kuma zanenta an ce tana da zane irin kamar yanayin zanen damusa, ba irin yanayin zanen taguwa ne da ita ba, kamar yanayin shigen da aka ga yadda zanen da Allah ya damusa, da haka za ta fito. Kuma yana cikin kamanninta ana cewa wato la ya futuha haribun wala yudrikuha talibun. In ta fito, in ta bi mutum, duk gudun sa ba zai tsere mata ba. In kuma tana buƙatar ta tadda mutum, za ta tadda shi komai saurinsa. Wanda kuke so ya kama ta ba zai iya zuwa inda take ba.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ka ambata sanda muke tashin kowace al'umma, muke tashin jama'a jama'a daga dukkanin masu karyatawa da ayoyinmu. Hakika su ana kora su zuwa tashin alkiyama.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Har sai sun zo gurin hisabi, sai a ce da su: ku ne ko karyata da manzanni na, kun karyata da ayoyina da suka kawo muku, Ko kuma menene abin da ya zama kun aikata daga ɓangaren ku?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
A ranar zance ya tabbata gare su na azaba saboda zaluncin su, su ba za a zalunce su komai ba.
فهم لا ينطقون.
Su ba za su iya cewa da Ubangiji komai ba.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Ba su duba sun gani ba, ai mu ne muka saukar da dare don su dinga samun nutsuwa suna hutawa a cikinsu, muka halittar musu wuni don su dinga gani suna neman rayuwarsu a cikinsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna ikon Allah ga mutane masu ba da gaskiya.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
A ran da ake busa cikin ƙaho, dukkanin waɗanda suke cikin samai da ƙasai suna firgita, sai wanda Allah ya so daga cikinsu.
وكل آتوه داخرين.
Kowane daga halittar Allah za su zo masa ran alkiyama suna wulakantattu a gabansa.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Kana ganin duwatsu za ka dinga ɗauka cewa wato suna tsaye ne a guri ɗaya, amma suna tafiya a hankali, a guje suke tafiya a sama, amma sai aka cewa misalin kamar a hankali suke tafiya, irin yadda hadari yake tafiya a sama. A saman nan gudu yake, amma da ƙasa sai a dinga ganin kamar a hankali yake tafiya. Haka duwatsu za su yi idan aka bindige su, aka sheƙe su a sama.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Wannan ne halittar Ubangiji wanda ya kyautata wa komai halittarsa.
إنه خبير بما تفعلون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Duka wanda ya zo da kyakkyawar kalma, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to za a ba shi lada 10 in ya faɗi guda ɗaya.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Shi khairun ɗin nan ba wani abu za a ba mutum wanda ya fita ba, domin Allah ba shi da kamata. Kalmar la ilaha illallah wanda ya zo da ita, to sai a ba shi lada 10. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Ni da dukkanin annabawan da suka zo kafin ni ba mu da kalmar da ta wuce wannan kalma. Saboda haka nan da Allah ke cewa wanda ya zo da ita falahu khairun minha, to ba wani abu za a bashi wanda ya fita ba, a lada 10 za a bashi. Shi ya faɗi ɗaya, an bashi 10. In ya yi biyu, a bashi lada 20, gwargwadon abin da ya faɗa, gwargwadon abin da za a ninka masa ladanta.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Su amintattu ne daga razanin wannan rana.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Wanda kuwa zo da kalma mummuna, kalmar kafirci kenan, wayannan za a kifar da fuskokinsu a cikin wuta.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ana ce musu ba komai ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Lalle an umarce ni in bauta Ubangiji sarkin wannan alƙarya wadda Allah ya haramta yin kisan kai a cikinta ko kuma zaluntar wani a ciki.
وله كل شيء.
Kowane abu ya tabbata ga Allah, shine mahalicin, shine mamallakinsa.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga ma'abota kaɗaita Allah.
وأن أتلو القرآن.
An umarce ni in dinga karanta Alƙur'ani.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryarsa ya tabbata ga kansa.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wanda ya ɓata, ka ce hakika ni ina cikin masu gargadarwa.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah, da sannu zai nuna muku ayoyina ku gane su.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Ubangijinka ba marabkani ne ba gabarin abin da kuke aikatawa.